Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar babu gudu babu ja da baya a irin matakan da gwamnatinsa take ɗauka na ganin ta farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Shugaba Tinubu yana wannan jawabi ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke zargin cewar ana yi musu tuƙin tsaye tare da kiraye-kiraye da koke-koke da suke ci gaba da yi na matsatsin rayuwa da ake ciki. Bayanan na Bola Ahmed Tinubu suna zuwa ne a daidai lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar kasuwanci, wato CCA, wanda suka gudanar da tattaunawa mai tsayi a tsakanin juna, inda rahoton ya fita a safiyar wannan rana ta Juma'a 23 ga watan 2 na shekarar 2024 kan batun ganawar tasu. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Anjuri Ngelale ya fitar, ya bayyana cewar burin shugabancin Najeriya ya samar da tattalin arziki mai ƙarfi tare da bunƙasa harkokin ci gaba a faɗin ƙasa Najeriya, wanda hakan ka iya samar da jin daɗi da walwala da kuma farin ciki da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a faɗin ƙasa Najeriya. Wanda 'yan Najeriya za su yi alfahari tare da dukan ƙirji da gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma irin sauye-sauyen da ta samar. Yana mai ƙara cewar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lalle za ta tsaya kai da fata akan matakan da take ci gaba da ɗauka na ganin ta farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Inda a hannu guda kuma waccan ƙungiya ta kasuwanci ta CCA ta bayyana alkawarin tallafawa Najeriya wajen ganin cimma burin gwamnatin Najeriya don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Bayan jaddada ƙudurinsa kenan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi a wannan tattaunawa tasu. Za ku iya tunawa dai tun bayan ayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya, wanda aka rantsar da shi, nan take ya janye tallafin man fetur, wanda ya ayyana cewar na ɗaya daga cikin abubuwan da suka taɓarɓara tattalin arzikin Najeriya, da sauran matakai da gwamnatinsa take ci gaba da ɗauka don ganin farfaɗo tattalin arzikin kawo yanzu, wanda kuma da wannan ne al'umma ke ci gaba da kokawa tare da yin kiraye-kiraye mabambanta. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.